Kano da ɗan kutun gayya za su gane baki alaikum, sai su shafawa kansu ruwa, su sallama wa hukuncin Allah. Dagiyar nan da suke ta tayi jayayya, kulumboto da 'yan dabaru, wai su lalle sai sun cizgunawa sarki, ba za ta yi komai da kima da muhibbar sarkin ba, illa ma kullum ta ƙara yaye shamakin da ke tsakanin nesa da hakikatin amrin da ke tsakanin mai martaba Sarki Aminu Ado da talakawan da yake jawa gora a Kano. Ku dai duba yadda gote-gote da gwamna ya yi umarni bisa shawarar ɗan kutun gayya, sarkin sarakunan Kankamba, Gado uban 'yan kyarma, Kanaru uban baraɓaɓiya, hambin haram uban son girma, bulukumayan doki, cewa wai sama da hadimai 100, dogarawa da sauran ma'aikatan fada su janye su bar hidimtawa halattaccen sarki. Idan kuma sun kiya, a rubutawa kowa sallama ya ta gida ba fansho ballantana garatuti. Ko a wacce duniya aka taɓa korar aiki haka? Oho! Da ma wacce sakara aka dogara cikin kundin dokokin aikin gwamnati wajen wannan ɗanyen hukunci, ban sani ba. Illa dai ma'aikatan fadar sun yi hutsu da hurwar cewa ko za a daka sa turmi, biyayya tsakaninsu da Sarki Aminu takalmin kaza mutuka raba. Ita ma kuma gwamnatin ta da alwashinta, domin ya zuwa yanzu akasarinsu sun riga sun zama 'yan gari a lahirar aikin gwamnati. Muhammad Gida da Muhammad ɗaya ne daga cikinsu.
A gidan sarki ana cewa da ni Malam Gidado, amma officially sunana Muhammad Gidado Muhammad. Na samu kaina a ɗaya daga cikin ma'aikata na Emirate Council. To kuma dalilin arzikin mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, ya samu kaina a cikin ma'aikata na hukumar masarauta. To saboda ibtila'i na rayuwa ko kuma jarraba ta rayuwa da ta sami ita kanta masarauta, shi wanda nake tare da shi, mai martaba Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero, sai masarautar Kano ta rubuta takarda cewa ta sallame ni daga aiki, ba ta buƙatar ayyuka da nake yi a masarauta da. To wannan babu shakka jarraba ce, kuma ina wa Allah godiya da ya kawo wannan gabar. Shi ma arziki ne, ka zauna ka rayu, ka kawo ta matsaya, ka kawo har kai ana aiki da kai, har wani dalili yanzu ya zo ya sa. Amma tunda ba wani laifi na yi ba, ina ganin tsari ne na Allah, kuma na karɓe shi a matsayin tsari na Allah. Jarraba ita ma kamar yadda ta jarrabi shi mai martaba sarki, ni ma wannan jarraba ce ta rayuwa, kuma na karɓe ta da hannu biyu biyu. Ne Allah godiya, ina kare masa godiya. Ina da lafiya ta, ya bani da lafiya ta da raina. Wannan ba shine ƙarshen rayuwa ba, ba kuma sallama daga aiki ba yanke rayuwa ba ne. To amma muhimmin abu shine zaman amana da zaman gaskiya da zumunci, shi haɗa mu da shi. To yanzu da baya wurin nan, sai nake ganin ni zamana a nan wajen ba shi da wata ma'ana. Ba na ganin barinsa ya tafi ban bi shi ba, ba na ganin hikima ce, ba na ganin dalili ne. Dama saboda shi na zo nan wajen, kafin ya zo wajen ni ba ma'aikacin masarauta ba ne, kuma saboda shi na zo wajen, kuma shi yasa aka rubuta na cikin ma'aikata, kuma har aka kawo wannan gaba. Duka wannan ne Allah godiya, kuma na addu'a. Ba ni kadai aka sallama ba, duka wanda ya biyo ya shigo inuwar Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero saboda nasa dalilan, wasu irin nawa, wasu sun fi nawa ma, dukan mu an sallame mu. Da farko aka yi query mai isa, ni ba ma yi mun query din ba, ban ganta ba ma yi dai, ni ba bani ba. Amma daga baya kuma an aiko min takardar termination of appointment, tana nan a hannuna, kuma ban yi fushi ba, kuma ban yi tawaye ba, kuma ban yi furuci ba wanda zan wa furuci. Ni abokan zumunci na ne su duka, ba wanda nake fushi da shi, ba wanda na riƙa, kuma ba wani mataki da zan ɗauka dan an ce an sallame ni da aiki. Ba zuwa kotu, ba zuwa fitina. Da wanda suke can da waɗanda suke nan suka gaji su sarauta, dukkan su yan uwana ne. Ne wa waɗanda aka sallama aiki fata na alheri, Allah sa ka zama alheri, Allah sa ya zama mana alheri, kuma Allah ya musanya mana da abun da ya faka alheri.
Oh, ku ji fa. To amma kuma yayin da a hannu guda gwamnati ke wannan tamkar arashi, sai ga wasu matasa majiya ƙarfi madaka kare sama da 1000 sun ce sun yi balantiya cikin miƙa wulaya da sadaukarwa ba tare da neman sisin kwabo koko buƙata daidai da ta Aminu ba, domin ci gaba da hidimtawa fadar Nasarawan ta mai martaba sarkin gaske Dr. Aminu Ado Bayero. Shi ne ma kuma har sarkin dawaki babba Aminu Babba ɗan Agunda Aminu, Aminin sarki, bayan raba musu rigunan sarki, ya ce kada su ji da wai su sa ransa inuwa ya zame musu rumfa, kon kuma san babban rumfa ce shashirgi. Wannan dai duka ta faru ne a jajibirin bikin wata saukar karatun Alkur'ani da sarkin ya halatta a Kwalli, bikin da aka ce a nesa ta nan kurkusa an jima ba a yi makamancinsa ba. Sarki Aminu ya yi hawa cikin ƙasaita da bajintar iko. Talakawan Kano sun yi da fifi, kwiɓi da kwiɓi, suna jinjina ta ban girma. Allah ya taimaki sarki.
Almajiran Islamiyyar su ma sun karɓi shahadar saukar Alƙur'ani hannu da hannu daga mai martaba Aminu Ado Bayero lami lafiya. Aka koma gida ba tare da an cutar da ko ɗan tsako ba. Lamarin da zai matuƙar wahala a kwatanta kwatankwacinsa cikin duk wata sabga da aka tsinci ɗan kutun guyya cikinta. Wani al'amari kuma, mai sauraro, ya zo da wasu darussa sabbi fil da ya kyautu ko don su masu jayayya su sallama. Da fari dai, faɗin nan na 'yar Hausa cewa mai arziki ko a kwara ya sayar da ruwa ya tabbata. Sara da sassaƙa da aka ce ba su hana ganji, to ba haka. Wa uba kuma nafsu na malamai da suke faɗin a kiyaye wanda ya kiyaye tsakanin shi da Allah ya tabbata. Idan rana ta fito, tafin hannu ya yi kaɗan ya mata shinge. Cewa fa dama aka wanda da Allah ke so mala'iku ake sawa su yi wa duniya shelar cewa kusowa ne, domin Allah yana tare da shi. Da fige ka mai martaba Sarkin Kano mai duniya Dr. Aminu Ado Bayero ɗan Umma dogarin 'yan sarki. Ilahu na tare da kai. Jere su da kyau. Allah ya taimaki sarki. Ni na yi nan sai an.